Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka ɗauki hankali a 'yan kwanakin nan shine buƙatar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ga majalisa na a fitar da kuɗaɗe kimanin biliyan 500 kuɗin Najeriya domin a rabawa ɗaiɗaikun 'yan Najeriya don a rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur wanda ya jefa ƙasa a cikin halin haƙula'i a cikin wannan shekarar da muke ciki, shekara ta 2023. Mutane da yawa na ta murna, na kallon hakan a matsayin wani yunkuri ne mai kyau da gwamnati ta ɗauko domin yaye wa 'yan ƙasa talauci. Wataƙila yawan kuɗaɗen da aka fitar ne yake ɗaukar hankalinsu ba tare da duba da yawan talakawan Najeriya ba, ba kuma tare da duba da matsalolin da suke bebe da ƙasar waɗanda su ya kamata a bi a magance ba. A halin da muke ciki a yanzu, an hana talakan Najeriya cikakkiyar wutar lantarki. Man fetur ɗin da zai siya ya zuba a inji ko a motarsa shi ma ya fi ƙarfinsa. Abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa. Karatu yana neman ya fi ƙarfin ɗan talaka saboda ƙarin kuɗin makaranta da gwamnatin Najeriya ke shirin yi. Duk waɗannan matsaloli ne manya-manya waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta waiwaye su. Amma kuma sai ta waiwayi rabawa 'yan Najeriya kuɗi kimanin naira biliyan 500 kuɗaɗen Najeriya. A bisa kiyasin da aka yi, kowane ɗan Najeriya zai iya samun naira 4,000 ne kacal daga cikin waɗannan kuɗaɗen waɗanda ba su wuce kashe su take anan a inda aka bashi ba. To fa ma idan ya kasance an yi wannan kasan a bisa doro na adalci kenan. Amma kuma Sanata Ndume yana cewa kasan da aka yi, jihar Legas kaɗai an bata kaso 47 daga cikin waɗannan kuɗaɗen. A taƙaice dai ka ce an ba wa jihar Legas ita kaɗai kusan rabin waɗannan kuɗaɗen, inda ya ambaci cewa kimanin naira biliyan 254 jihar Legas ce kaɗai ta wawure su. Sauran jihohi za a ba waccan kaso 10, waccan kaza, waccan kaza, wanda hakan san kai ne ƙarara, in ji Sanata Ndume. Sanata ɗin ya bayyana hakan ne a wata zanta da BBC sashen Hausa suka yi da shi game da sharhi akan wani bidiyo da aka gansa yana ɓata rai a majalisa yayin da ake gabatar da wannan ƙuduri.
Wannan kuduri na sake kawo shi don kwamiti da aka kafa na farko wanda suka ce har sun kawo report. Kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kuma ba a yi adalci ba. Shi yasa na sake kawo kuduri. Dama mu uku muka kawo, amma da muka yi wannan magana a majalisa satin da ya wuce, sai muka samu goyon bayan sanatoci sama da 64, don sun ga an yi zalunci, ba a yi gaskiya ma sauran jihohin kasan ba, don wanda suka ci riban wannan abun Lagos ne kawai.
Kamar yaya girman rashin adalcin da kake zargin an yi?
Wato kuɗi ne wanda aka ware biliyan 500 naira. To amma a cikin kuɗin nan abun takaici shine Lagos State kaɗai sun samu kashi 47 daga cikin 100, biliyan 254. Sa'annan sauran jihohi na kudancin yamma ɗin ma, South West kenan, su ma kashi 10 kawai suka samu a cikin kuɗin. Kudu masu kudu sun samu kashi 17. Sa'annan North Central a arewa sun samu kashi 11, wanda shine biliyan 53. Kudu maso gabas, wanda an san su da masana'antu sosai, kashi 9 suka kawai aka basu, wato biliyan 43. Arewanci maso yamma, North West kenan, wanda ya ƙunshi Kaduna, Kano, Kebbi da sauransu, kashi 5 kawai aka basu a ciki, wato biliyan 24. Namu ma mu ne na ƙarshe, arewa maso gabas, an ba mu kashi 1 tal a cikin 100, biliyan 5 dai kawai. To kukan da muke tun da mu wakilan jama'a ne shine na farko a bincika me yasa aka yi haka, don ya saba wa kundin mulkin kasa.
To kai kana ta dagewa kan wannan lamari, ta ina ne ka gano akwai masu korafi ko kokawa dangane da wannan?
Masu korafi suna da yawa, wato ƙananan bankin microfinance bank da suke arewa da yawa wanda suke da sanin wannan kuɗin kuma sun nema don a tallafa ma masana'antu musamman daga arewa da sauran jihohi ɗin, an tattare su, kuɗi ya zo ya ƙare. To shine muka ce a bincika su waye ne a bayan wannan abun. Mu abun da muke nema shine a taimaka ma ƙananan masana'antu ɗin a basu bashin nan, don na yi bincike aka ce wai ƙarya suka ce wai don musulmai ba sa son karɓin bashi.
E, dama da wannan zargin cewar wasu ba su son bashi saboda kuɗin ruwa.
Ƙarya ne. Yanzu muna da bankin Islamic Bank wanda har wanda ba musulmai ba ma suna zuwa su karɓa kuma.
Ai bankin nan ba kamar bankin kasuwa ba ne, a'a, banki ne wanda aka buɗe ta musamman don ta yi tallafi ga ƙananan masana'antu da matsakaita. Kuma dalilin da ni na dage akan wannan ɗin, don za ka samu ƙananan masana'antu nan sun fi yawa a arewa. To an ce ana so a farfado da tattalin arziki. To idan an tsaya Lagos kawai, ina ne za a samu ci gaba a ƙasar nan?
Yanzu me aka cimma a zauren majalisa?
An kafa kwamiti don mu sake duba wannan magana. Ni dai ba zan tsaya ba sai an tabbatar an yi adalci, an yi gaskiya.
To ‘yan uwa masu kallo, wannan ita ce ƙasar mu Najeriya, ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu arziki a duniya, kuma ƙasar da ake ta kiran ‘yan ƙasa su fita su yi ƙuri'a domin ƙuri'ar ka ‘yancin. Abin takaicin shine talakan Najeriya ya san ana zalunta sa lokacin da ake gudanar da mulki, amma idan lokacin jefa ƙuri'a ya zo sai idan sa ya rufe, ya manta da wahalar da ya sha a baya. To mu dai daga ɓangaren mu abin da zamu ce, yanzu aka fara, kuma har yanzu muna kyautata zato ga sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Muna fata ya zo da ayyuka na alkhairi, kada Allah ya sa mu ce gwanda waccan gwamnatin da wannan. Sai dai duk abin da za a ci alwashin za a yi, a yi alkawarin za a yi kaza, ba za mu iya yabawa ba, ba kuma za mu iya suka ba har sai mun ga abin da ya biyo baya. Kasancewar gwamnatin shugaba Buhari haka ta tafi kimanin shekaru 8 ana mana alkawura, amma kuma haka muke gani alkawuran suna tafiya, yan kaɗan daga ciki ne muke ganin su suna zuwa yadda muke fata.